Matuƙar mutum ya ci halal, to zai iya aikin alkhairi, kuma in yayi za a karɓa. Amma matuƙar mutum zai ci haram, to zai wahala ya iya aikin alheri, kuma ko yayi ba za a karɓa ba. Shi yasa za mu ga Allah ya ja kunnen annabawa su kiyaye me za su ci, saboda yana da alaƙa da karɓar ayyukansu. Haka ya ja kunnen dukkanin wani mai imani ya kula da me zai ci, domin yana da alaƙa da ibada, yana da alaƙa da karɓar aiki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu minat ɗayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, ku ci daga abubuwa na halal kuma ku yi aiki na gari, ni ina sane da abin da kuke yi. Shine hadisin Abu Hurairah, annabi ya ce inna Allaha amara almu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umarci muminai da irin abin da ya umarci manzanni da shi, sai karanto wannan ayar, ita ce ta manzannin. To sannan sai kawo ta muminan ita kuma, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗa kuma na halal na abin da muka azurta ku da shi, wanda kuke samu ta hanyar sana'o'i. To sannan washkuru lillahi, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, inda gaske ku za ku masu bauta masa ne. To shi yasa zaka sha mamaki yadda kai kake samun dama kai sallolin dare, har kai shafa'i da wuturi, har kai walaha, har kai raka'atul fajri, har kai kaza, har kai kaza, sai kaga wani shi baya iya yi. Tayu sirrin a neman abincin ku ne. Shi haram yake ci, da haka ba zai iya tashi ya sallah da daddare ba. Haram yake ci, da haka ba zai iya samun karsashin ibada ba. An gane ko? Amma kai halak kake ci, wannan ne yasa Allah ya baka damar kake yin amfani da lafiyar da energy din wajen kuma kai aikin alheri. Ina fata an gane. Amma zai iya yiwa ka samu wani maciyin haram din kuma ya fi ka ibada, to amma fa ya sani aikin banza yake yi. Bisa ga ka'idar inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, kadai Allah yana karɓa ne daga muttaqin, masu tsoron Allah, shi kuma baya cikin su. Domin ba yadda za a yi mai cin haram ya zama cikin muttaqina. Bisa ga ka'idar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake tsanantawa, yake kulawa da shi, me zai ci, me zai ba iyalansa su ci. Wata rana an kawo wa annabi dabino na zakka, da aka kawo cikin dare aka kawo masa, kuma kun san shi annabi baya cin zakka, iyalansa ba sa cin zakka. Ana idar da sallar asuba bai tashi tunawa da dabinan ba. A wani kaulin aka ce kuɗi ne ya raba saura ɗan wasu basu rage ba su da yawa. Bai tashi tunawa ba sai a sallar asuba yana raka'a ta biyu sai ya tuna, ai yanzu akwai ragowar kuɗi kaza a gidansa kuma na zakka ne. Sahabbai suka ce yana idar da sallah muka ga sauri ya shiga gida ya ɗauko jaka kuɗi ya gama rabawa. Aka tambaye shi me ya faru, ya ce ban tuna ba sai ina cikin sallah. Saboda kada wani daga cikin mutanen gida ya ɗauka na mai gida ne ya taɓa. Wata rana an kawo dabinan zakka, jikansa Alhassan yana yaro ƙarami bai sani ba ya ɗauka ya sa a baki, annabi ya kama shi duk da yaro ne, ya makare shi ya shaƙe shi sai da ya ƙwaƙulo ya fitar, ya ce ba ma cin wannan abin. Kaga yana ɗabbaka ku anfusakum wa ahlikum nara. Kuma ya ba mu gamammiyar ka'ida ya ce kullu lahamin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk jikin da ya ginu da haram to wuta ce ta dace da mai shi. Ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? To da haka mu kiyaye me za mu ci, me za mu sha, me za mu sa na tufafi. Wannan yana da alaƙa da ayyukanmu na ibada, yana da alaƙa da Allah ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Abinda da yawan mutane yau ba su damu da wannan ba. Sai kaga mutum yayi 419 amma ya tafi umara, yayi zamba cikin aminci ya kai mutane aikin haji, yayi sata yayi damfara ya zo ya gina masallaci. Waye ce da sai kai waɗannan abubuwan? Dole ne ka zauna lafiya baka ci haƙƙin kowa ba, shine zaman ka lafiya. Ba inda aka ce dole sai ka ci haram dan ka je umara, sai ka yi damfara dan ka je aikin haji ko dan ka kai wasu aikin haji. Ba inda aka ce kai haka. Wannan yana daga cikin rashin hankali da rashin tunani na wasu daga cikin mutane. Domin shi wanda ka kai aikin haji ko umara, shi ya je ya samu ladansa, dan shi halacce a gare shi, ko ba haka ba?
Amma kai kuma hisabin yana nan na satar da kai. To me ya zafi? Kaga ka zama kendir, ka haska wani, kayi me? Ka ƙona kanka. Ka gina masallaci da kuɗin haram, kuɗin sata, su suna sallah suna samun lada, kai kuma Allah zai tambaye ka. Ba ruwan Allah da cewa ai masallaci ka gina, waye ce ka gina da na haram? Da haka mai hattara. Ko ka je kai sata dan ka bar wa iyalanka kuɗi, ka yi damfara dan ka bar wa iyalanka kuɗi, ka ci kuɗin gwamnati dan ka mutu ka bar 'ya'yanka da kadarori. Ai aikin banza. Su in sun zo ci halas suka ci, dukiyar ubansu suka ci, amma kai kuma kana can kabari ane maka me? Ane maka hisabi. Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz, shugaban ƙasa fa, da ya zo zai mutu aka duba lalitarsa ba kuɗin komai, kuma gashi Allah ya masa arzikin ƴaƴa, yana da ƴaƴa rakwacam. Sai wasu ministoci suke so su zuga shi su kai shi su baro, suka ce ranka ya daɗe, ba fa komai a cikin jakarka ta kuɗi, kuma ga ƴaƴa da yawa. Sai ce idan mutanen kirki ne Allah zai riƙe su, in mutanen banza ne dan me zan tara musu kuɗi, su suna bushasha ni ina amsa tambaya, ba yadda za in yi haka, ba zan yadda ba. Sai karanto aya cikin suratul anfali, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah ya ce lalle ka gaya musu majibincin al'amarinka shine Allah da ya saukar da littafi, kuma shi yake jibintar lamarin duk mutumin kirki. Da yawan masu kuɗi a yau ba gada kuɗi suka yi a wajen iyayensu ba, amma kuma su suna son ko ta halin kaka sai sun gadarwa da 'ya'yansu. Kar ka damu da sai ka bar wa ɗanka gada ko sisi, ba kai za ka yi masa arziki ba. Galibi ma yau da gobe ta nuna kuɗin gado ba su fiye yi wa mutane arziki ba, lalata su ake a ƙanƙanin lokaci. Kuɗin da kai ka neme su shekara 40 kana tsimi kana dabara, ba ka iya cin mai kyau don ka tara, ɗanka in ya zo a wata 4 sai ya lalata su, saboda shi bai san zafin neman su ba. To kaga in kana da tunani bai kamata kai ka tafi ka bar shi yana jin daɗi, kai ka je ka shiga wahala ba. Ba laifi ba ne in kana yi kuɗin ka na halal ka ci ka sha kuma ka tara wa ƴaƴanka, wannan ba laifi ba ne, amma na halal. Domin manzo Allah ya gaya wa Sa'ad dan Abi Waqas lokacin da ya zo yake ganin kamar mutuwa zai bai da lafiya, ya ce annabi ya masa izini ya kyautar da kuɗin sa duka. Sai annabi ya ce a'a, innaka in tazara ko an tazara warasataka aganiya'a, ka tafi ka bar ƴaƴanka da kuɗi suna cikin wadata, amma kuɗi na halal, khairul laka min an tad'ahum alatan, yafi ka tafi ka bar su talakawa ya takaffafuna nasa su koma suna roƙon mutane. In dai da wadatar a mutu a ban musu na halal, amma kar a yadda a mutu a ban musu haram. In kai haka ba kai wa kanka dabara ba. Kuma ka bawa ƴaƴanka tarbiyya yafi ka bar musu kuɗi. Duk yadda za a yi su yi karatu, ka kashe musu ko nawa ne su yi ilimi, yafi ka fita ka bar musu kuɗi. Domin masu hikima suna cewa da ka kama zomo ka ba mutum ko ka kama gafiya ka ba mutum, gwanda ka koya masa me? Kama gafiya. Da ka rinka ɗauka abu kana ba wa yaro dan kai masa gata, gwanda ka koya masa hanyar nema. Domin duk yadda ka kai da sansa, in kana bashi kana bashi, na farko kashe zuciyarsa kake, na biyu kuma wannan bashin ba zai ɗore ba. Dan ɗan adam ne kai, ba wani ɗan adam da ya isa ya ɗore ba, zai ɗore ba. Ayyukansa ba za su ɗore ba. Duk abin da kake yau da gobe wata rana sai an neme ka an rasa, to kuma abin babu shi. To amma koya masa yadda shi ma zai nema, ko da kai ko baka nan, shikenan ka ɗora shi akan turba. To wannan tsarin na tarbiyya ne da yawa daga cikin iyaye ba su gane shi ba. Allah ya sa mu gane.